Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 10 wato da mita 16 sai kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar. Wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana.
A cikin shirin za a ji cewa an yanke wa tsohon shugaban Colombia Alvaro Uribe hukuncin ɗaurin talala na shekara 12. Shugaba Donald Trump na Amurka na fuskantar suka kan korar shugabar hukumar ƙididdigar alƙalman bunƙasar ayyuka ta ƙasar. Hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya ta bayyana aniyar ci gaba da aikin rajistar katin zaɓe a duk faɗin ƙasar.
Za a yi wannan aikin rajistar ne a ofisoshinmu guda 774 da suke faɗin ƙasar nan. Sannan kuma za a yi ne daga ƙarfe 9 na safe zuwa 3 na rana a dukkan ranakin mako da ake da shi.
Shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai mayar da hankali ne kan batun warin jiki musamman a tsakanin yara masu tashin balaga.
A sanin mu kamar yara maza sun fi samun wannan warin, amma mu kuma a asibiti yara mata sun fi zuwa mana saboda kin san mata da son kwalliya za su fi damuwa, amma a sanin al'adance abin da aka sani kamar maza sun fi wannan warin.
Amma duka sai bayan labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jam'iyyar Democrats da masana tattalin arziki sun yi Allah wadai da matakin shugaba Donald Trump na korar shugabar hukumar ƙididdigar alƙalman bunƙasar ayyuka ta ƙasar, sa'o'i bayan ba da rahoton fuskantar koma baya a samar da ayyukan yi a ƙasar. Mr. Trump ya zargi Erika McEntarfer da jirkita alƙalma domin bata masa suna. A wata sanarwa da tsofaffin shugabannin hukumar biyu suka fitar, sun ce babu hujjar wannan kora, kuma hakan barazana ne ga yardar da ake da ita kan alƙalman gwamnati. Jigo a jam'iyyar Democrat a majalisar dattijai Chuck Schumer ya ce shugaban baya son gaskiya.
Donald Trump sometimes admires dictators.
Ya ce a wasu lokutan Donald Trump na ƙaunar masu mulkin kama karya, kuma a wasu lokutan ma halayensu yake nunawa. Wani ɗan Koriya ta Arewa da yanke alaƙa da ƙasar ya shaida BBC yadda ya kasance cikin wata ƙungiya da ke ayyuka a sirce wajen samar da kuɗaɗe ta haramtacciyar hanya ƙarƙashin mulkin kama karya na shugaba Kim Jong-un. A wata tattaunawa da ba kasafai aka saba ji ba, Jinsun, wanda ba sunansa na asali ba kenan, ya ce yana amfani da takardun boge wajen neman aiki a manyan kamfanonin fasaha a Amurka da Turai. Ya ce a kowane wata yana samun dala 5,000, amma kaso mai yawa na kuɗin Koriya ta Arewa yake aikawa. Jinsu ya bayyana yadda yake aiki cikin yanayi na akuba da sa idon tawaga ta musamman. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce irin waɗannan ayyuka na samarwa ƙasar dala miliyan 600 a kowace shekara. Wasu muhimman tsare-tsare na dokokin tarayyar Turai kan amfani da fasahar ƙirƙirar basira ta AI sun soma aiki daga yau. Kuma hakan zai shafi yadda ake amfani da manhajojin AI irin su ChatGPT. Waɗannan tsare-tsare, wanda kusan su ne dokokin farko kan amfani da AI, an samar da su ne domin shawo kan barazana ko matsalolin haƙƙin mallaka. Kamfanonin da suka amince su riƙa amfani da manhajojin AI a yanzu dole suke bibiyar yadda manhajojin ke aiki da kuma sanar da mutane.
Meta, which owns Facebook, Instagram and WhatsApp.
Wakilin BBC ya ce kamfanin Meta mallakin Facebook da Instagram da WhatsApp zuwa yanzu dai bai amince da sabbin dokokin Tarayyar Turai ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An yanke wa tsohon shugaban Colombia Alvaro Uribe hukuncin ɗaurin talala na shekara 12 bayan samunsa da laifin lalata shaidu. Mr. Uribe, wanda ya jagoranci ƙasar tsawon shekara 8 har zuwa 2010, ya ce zai ɗaukaka ƙara. A shari'ar da aka shafe tsawon lokaci ana yi, an same shi da laifin haɗa kai da jami'ai masu tsatsauran ra'ayi a lokacin mulkin sa wajen cusguna wa mutane. Ya yi fice wajen murƙushe 'yan tawayen FARC, kuma yana da ƙarfin faɗa aji a Colombia. Shugaba Trump ya ce ya umarci a matsar da wasu jiragen ruwa biyu masu ɗaukar nukiliya kusa da Rasha a matsayin martani ga abin da ya kira wauta da tsokana kan kalaman da tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev ya yi. Mutanen biyu sun jima suna sukar juna kai tsaye a shafukan sada zumunta. A saƙon da ya wallafa na baya bayan, Mr. Medvedev ya ce barazanar da Amurka ke musu na tsaurara takunkumai saboda yaƙin Rasha da Ukraine takalar gagarumin yaƙi take yi.
Donald Trump was careful to avoid whether
Sai dai wakilin BBC ya ce shugaba Trump na kafa kafa wajen bayyana ko haka na nufin zai amfani da makaman nukiliya ne. A ranar Juma'a shugaba Putin ya nuna cewa babu wani abu da ya sauya kan sharuɗa na zaman lafiya da Ukraine. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai fagen rahotanni, shugaban ƙasar Sabiya Aleksandar Vucic ya kira wani taron gaggawa na majalisar tsaron ƙasar a yau Asabar. Hakan ya biyo bayan haramcin shekara 6 da wata kotu a Bosnia ta tabbatar na hana jagoran Sabiyan Bosnia Milorad Dodik riƙe wani mukami. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Jaddada hukuncin da aka yanke Milorad Dodik da kotun ɗaukar ƙara ta yi ya janyo martani sosai ba a ƙasar ta Bosnia ba kaɗai, har ma da wajenta. Shugaban Sabiya Aleksandar Vucic ya ce ƙasarsa na fuskantar matsala mafi girma a cikin shekara 20. Mr. Vucic ya ce wasu ƙasashen waje na neman katsalandan ko tasiri a kan matakinsa. Kotu dai ta yanke Mr. Dodik hukuncin ne saboda ƙin aiwatar da abin da hukuma mafi ƙarfin iko a Bosnia ta zartar, wato hukumar da ke tabbatar da zaman lafiya a yankin. Yana fuskantar ɗaurin shekara 1 ne da kuma haramcin riƙe wani mukami na gwamnati. A 2023 ne da ya sanya hannu kan dokokin da suka dakatar da hukuncin kotun tsarin mulki da kuma wakilin musamman na duniya na wanzar da zaman lafiya Christian Schmidt. Mr. Dodik ya bayyana hukuncin da cewa yana da nasaba da siyasa kuma hari ne ga Sabiyan Bosnia. Yanzu dai nan gaba zai ɗauka ƙara zuwa kotun tsarin mulki. Ya ce yana sa ran samun cikakken goyon baya daga Sabiya da kuma Rasha.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad ke na hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta bayyana aniyar ci gaba da aikin rajistar masu kaɗa ƙuri'a a duk faɗin ƙasar, aikin da za a fara daga ranar 18 ga watan Agusta. Za a ci gaba da gudanar da shi har zuwa wani lokaci. Al'amarin dai wata dama ce ga waɗanda suka cika shekara 18 su je su yi rajista, kuma waɗanda katin su ya ɓata ko ya lalace za su iya zuwa su ma su yi nasu rajistan. Hajiya Zainab Aminu Abubakar jami'a ce a sashen yada labarai na hukumar zaɓen, ta yi karin bayani a tattaunawar da ta yi da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Kamar da muka sani, rajista na zaɓe ko kuma yin rajista wa masu kaɗa ƙuri'a yana ɗaya daga cikin mahimman ayyuka na hukumar zaɓe ɗin. Shi yasa za ta fara yin rajista na gama gari na zaɓe gabanin zaɓen shekara ta 2027, kamar yadda kuma ta yi a zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata, saboda a daɗa sauƙaƙa yin rajista ɗin, a ba da dama kuma wa mutane da yawa su samu ikon yi, sai ta ƙirƙiri kamar mu ce dabara yadda za ka iya fara yin registration ɗin kai da kanka, ka yi amfani da wayarka ta salula ko da kwamfutarka, ka ziyarci shafinmu na yanar gizo, ka saka duka bayananka, sai kuma ka zaɓi lokaci da rana da za ka ziyarci duk wata ofishin hukumar da take kusa da kai, sai ka je a ɗauki hoton fuskanka da ɗan yatsanka. Wa'anda kuma ba su da ilimi ko kuma mu ce gogewar yin wannan ɗin, su kuma za su iya ziyartar ofishinmu sai a musu rijistan gaba ɗaya.
To yaushe ne za a fara wannan aiki na ci gaba da rajistar masu kaɗa ƙuri'a?
Za a fara ranar 18 ga watan Agusta, wato wanda idan za ka iya fara yi za ka fara wannan yin rijistan da kanka. Sannan shi kuma wanda sai ka ziyarci ofis ne za a maka rijista gaba ɗaya, shi kuma ranar 25 ga watan Agusta.
To kuma ina da ina ne za a gudanar da aikin?
Za a yi wannan aikin rajistar ne a ofisoshinmu guda 774 da suke faɗin ƙasar nan. Sannan kuma za a yi ne daga ƙarfe 9 na safe zuwa 3 na rana a duka ranakin mako da ake da shi.
To me wanda zai yi wannan rajista ya kamata ya tanada?
Ya kamata a ce mutum da farko ka tabbatar da cewa kai ɗan Najeriya ne, ɗan ƙasa ne, kuma ka kai shekara 18 na haihuwa. Idan ma ka wuce shekara 18 ɗin ya zama to baka taɓa rijista ba ne, ko kuma idan kana da kure a kan katin zaɓenka kana so ka yi gyara ko na suna ne ko na shekarar haihuwa, ko kuma kana ma so ka ƙara wani abu ne akan katin zaɓenka, in suna ne kake so ka ƙara, dukka dama ne na aje a yi amfani da wannan lokacin, ko kana so ka yi sauyin mazaɓarka ne.
Daga wani zuwa wani ko daga wani gari zuwa wani gari, duka yanzu dama ne na aje a yi wannan aikin.
To wanda katinsa ya ɓace ko kuma ya jiƙe ya lalace fa?
E, duka wannan dama ne idan kati ya ɓata ko ya lalace ko ya kankare, rubutun jikin shi baya fita, duka dama ne na a ziyarci gurin rijistan a kuma je a yi rijista. Kuma mutum dole sai ya je da kanshi. Kamar yadda muka faɗi, ko da ka fara yin process ɗin da kanka da wayarka, za ka zaɓi rana da lokaci da za ka ziyarci ofis domin a ɗauki hoton fuskanka da kuma ɗan yatsanka.
Yaushe ake sa ran rufewa kuma?
Eh, da yake abu ne wanda aka ce continuous voter registration, kamar abu ne wanda zai ɗan ɗau lokaci, to a yanzu ba a sanar da lokacin da za a dakatar da shi ba, amma idan lokacin ya yi hukumar zaɓe za ta sanar da hakan. To a nan ina jawo hankalin duka 'yan Najeriya da ya kamata a ce mu yi amfani da wannan dama ta yin rijista na zaɓe, kuma hukumar zaɓe tana gargaɗi ga duk wanda ya san yana da katin zaɓe, kada kuma ka sake koma ka ce za ka sake rijista.
Hajiya Zainab Aminu Abubakar kenan, jami'a a sashen yada labarai na hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. Jami'ai a Malawi sun ce ƙasar ta yi nasarar cimma muradan Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yaƙi da cutar HIV AIDS. Kasar ta dai ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka fi yawa masu cutar, inda mutum ɗaya cikin kowane mutum bakwai ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV a shekarun 1990. Amma yanzu jami'an sun ce wannan adadi ya ragu zuwa rabi. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Kasar Malawi ta yi matuƙar fama da cutar HIV, wanda hakan ya kai ga bayan shekarun 1980 yawancin rai ya ragu daga shekara 56 zuwa shekara 38. Sai dai a yanzu shugabar hukumar yaƙi da cutar HIV ta Malawi ta ce an samu gagarumin ci gaba. Beatrice Matanje ta ce ƙasar ta yi nasarar cimma burin Majalisar Ɗinkin Duniya na tabbatar da kashi 95 na masu ɗauke da cutar sun san matsayinsu. Kuma daga cikin waɗannan kashi 95 cikin 100 na shan magungunan ƙara ƙarfin garkuwar jiki domin yaƙi da cutar. Beatrice Matanje ta ce har yanzu ana buƙatar ƙarin ɗaukar matakan gaggawa yayin da 'yan mata da mata matasa ke ci gaba da kamuwa da cutar ta HIV. An kiyasta cewa 'yan matan Malawi 59 ne ke kamuwa da cutar HIV a kowane mako. Ta yi kira da a ɗauki matakan da suka dace, ciki har da koyar da ilimin jima'i da kuma shirye-shiryen ƙarfafawa mata matasa gwiwa a fannin zamantakewa da tattalin arziki domin rage yawan masu kamuwa da cutar.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar wannan rahoton. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 18 a Najeriya. 7 saura minti 18 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a shirin an ji an yanke wa tsohon shugaban Colombia Alvaro Uribe hukuncin ɗaurin talala na shekara 12. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya, amma dai maimaici ne na wani shirin da aka taɓa ji a baya.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ma Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. To bauɗin inda shirin zai duba shine batun warin jiki, kuma idan kuna biye da mu a cikin shirin, za ku ji abubuwan da ke janyo warin balaga. Matsalar warin jiki aba ce da ta shafi mutane da dama, amma masana sun yi amanna cewa matsala ce da mutum a ƙashin kansa zai iya ɗaukar matakan magance ta. Sai dai akan samu wani yanayi da matsalar kan yi ƙamari. To abin yi a sannan shine zuwa asibiti domin samun kulawar da ta dace. Haka zalika a wasu lokutan masu wannan matsala sukan ji ƙasƙanci, lamarin da ke shafar yadda suke ma'amala da sauran jama'a. Ko da yake wasu ɗabi'u kamar na rashin tsaftar jiki na taimakawa wajen fuskantar matsalar warin jiki, amma akwai wasu dalilai da a likitance sukan janyo hakan. Hukumar lafiya ta Burtaniya ta ce wasu abubuwan da ke janyo warin jiki sun haɗa da motsa jiki da yanayin zafi da sauya ƙwayoyin halittar mutum da kuma teɓa. Sannan hukumar ta bayyana cewa yawan zufa da warin ƙafa na taimakawa wajen samun warin jiki.
Inda hukumar ta bayar da shawarar kaucewa shan giya da shan gahawa mai yawa da cin abinci mai ƙarfi ko yaji sosai don kaucewa samun warin jiki. Wasu ƙarin matakan da mutum zai iya ɗauka a ƙashin kansa don rage ko magance wannan matsala ta warin jiki, a cewar hukumar, sun haɗa da wanke lungunan da ke jikin mutum da kuma ƙafa. Sannan wanke kayan sawa da kuma sauya su akai-akai. Sannan hukumar ta bayar da shawarar aje a ga likita idan duka waɗannan matakai ba su yi aiki ba, kuma har ta kai mutum ya fara jin ƙasƙanci, ko kuma yawan zufan da yake yi ya ƙaru, ko kuma ya lura cewa yanayin warin jikinsa ya sauya. To akan wannan batu kuma ta wayar tarho, abokiyar aiki na Fauziya Kabir Tukur ta tattauna da wata likitar fata da ke aiki a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Likitar ta fara ne da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Nafisa Abdullahi, ni ƙwararren likita ce a sashen fata. Ina aiki da asibitin tarayya Teaching Hospital na Katsina, wanda da aka fi sani da Federal Medical Center Katsina.
To, Dr. Nafisa, yau za mu tattauna akan warin jiki. Bari in fara da tambayar ki, me ke janyo warin jiki?
A likitance abin da ke janyo warin jiki shine idan yara sun kai shekaru na balaga, yawanci ya danganta daga ko 'ya'ya maza ko mata, akwai wani sinadari wanda ke fitowa a jikinsu. To wannan sinadari ɗin yan ya fito a jiki yakan haɗu da wasu ƙwayoyuka wanda suke na halitta ne, Allah ya yi su akan jiki, muna kiransu normal commensals na jiki. To idan wannan sinadari ya haɗu da waɗannan ƙwayoyin da ke jikin mutum, sukan haɗa sai su yi sa jiki ya riƙa yin wari. Yawanci za ku ga duk yara da in sun kai shekaru na balaga haka sukan ɗan yi wannan warin jikin, sai dai na wasu zai fi na wasu.
To wato wannan shine warin balaga kenan da wasu kan ce.
Eh, shine aka sani da warin balaga a Hausance.
To akwai kuma warin ƙashi da wani lokaci zaki ji akan ce mutum na da shi, wannan kuma fa?
To a likitance babu wani warin ƙashi, amma kuma akwai wasu cututtuka haka wayanda suke sa mutum yana warin jiki, wanda yake shi wannan bai da alaƙa na warin balaga. Amma babu warin ƙashi sai dai idan ƙashi yana ciwo.
To shi warin jiki wanda wasu cututtuka ke haifarwa, ki mana ƙarin bayani kan wannan.
Akwai wasu cututtuka waɗanda za ki ga idan mutum yana da su, wasu daga ciki akan gada ne, sai sukan sa mutum yana jikin shi yana wari kamar ko kila warin haka kifi ruɓaɓɓe, ko kuma wasu haka idan mutum yana da ciwon anta mutum zai iya zamanto shi ma yana warin haka kamar na kifi, jikin shi yana wari, ko kuma idan masu ciwon diabetes in ya zo musu da tsanani su ma sukan ɗan yi wasu wari. Wayannan suna alaƙa da ciwuka ne, ba wai don saboda warin jikin shi kaɗai kan shi ba ko don saboda balaga.
To kamar waɗanne wurare ne kan yi wari a jikin ɗan adam?
Mafi wuraren da ke da wari a jikin ɗan adam yawanci su ne baki, hamata, armpit kenan, sannan kuma can a gaban mutane haka tsakankanin ƙafafunsu, da mata wasu haka idan suna da jiki sukan ɗan samu wari a ƙarƙashin mammansu.
To kamar ya ya kamata a riƙa kula da waɗannan wurare da kika lissafo, baki da hammata da sauransu?
Kaman baki dai, mafi alan kulan da kula ma baki shine mutum ya rage yawan cin abubuwan zaƙi haka, sannan kuma yawan yin brushing da safe da dare aƙalla kenan, minimum kenan a yini. Sannan kuma idan mutum yana da abun nan, kamar a ce kayan abinci sun riƙe tsakanin ƙarƙashin tsakankanin haƙoransu, mutum ya ƙoƙari ya cire wa'annan. Sannan kuma akwai wasu abinciccika da idan ka ci su ka kwanta shi ma yana lalata haƙora. To su gefen su hamata da can gaban mutum kuma rashin yawaita wankewa da tabbatar cewa yana bushe da kuma aske gashin wurin yakan taimaka da rage warin wurin. A wani lokaci kuma ƙarawa haka da turare yana taimaka ma abun nan warin rage warin wuraren nan.
To idan na ɗan mai da ke baya likita, kin yi maganar cewa maza da mata da suka kai shekarun balaga sukan sami irin wannan warin jiki. To misali a tsakanin mata da maza, su waye suka fi fuskantar irin wannan warin jikin na balaga?
Na'am. To Ban da masaniya kwakwara a ce wai research, kamar a ce an yi bincike a gani wane ya fi wani, amma a sanin mu kamar yara maza sun fi samun wannan warin. Amma mu kuma a asibiti yara mata sun fi zuwa mana saboda kin san mata da son kwalliya za su fi damuwa. Amma a sanin a al'adance abin da aka sani kamar maza sun fi wannan warin. Amma a asibiti gaskiya mata sun fi zuwa mana saboda damuwa da irin wa'annan abubuwan.
To akwai wasu matakai da mai wannan matsalar zai iya ɗauka? Misali su waɗanda suke shekarun balaga, me ya kamata su yi don kaucewa wannan warin na jiki?
Yadda na yi bayani, akalla lokaci-lokaci mutum ya riƙa cire gashin wuraren nan, sannan wankewa da sabulu in za a yi wanka, sannan kuma da tabbatar da a rage barin wurin a jike. Idan mutum yana ɗan iya yanayin shan iska haka, ya tabbatar ya zai ɗan rage zufa, sannan kuma da yin amfani da turaren da ake shafa wurin wanda ake kira roll on. To idan wa'annan ba su yi ba, in mutum ya zo asibiti akwai ƙwayoyin magani da muke badawa da ke amfani ke taimakawa da rage wa'annan warin. Wani lokaci ma har akwai tiyata da ake iya yi idan abin ya kai wannan matsayin na yin haka ɗin. Ya danganta daga mutum abin da ya riga ya yi domin ciwo kan wannan matsalar.
Kamar wani irin tiyata ake yi don magance warin jiki?
Akwai wasu halitta da ke cikin hamatan mutum da ke can gaba, ana kiransu glands haka. To wani lokaci ana iya cire waɗannan glands ɗin don saboda idan babu su, wannan sinadarin da na yi bayani ba zai fito ba har balle ma ya zamanto ya sa wannan warin jiki ɗin. Amma wannan shine kamar mataki na ƙarshe wanda yake za a yi. Yawanci za ki ga mutane idan dai sun bi wannan shawarar na kula da jiki, yawaita wankewa ɗin da amfani da roll on ɗin da kuma wasu abin nan ɗin, za ki ga insha Allah an ciwo kan matsala. Amma ana iya cire glands ɗin wurin don saboda su ma daina fitar da sinadarin nan balle ma yayi wari.
Kuma idan aka cire ba zai yi wa mutum wani illa ba?
Eh to kin san kafin a yi hakan gaskiya likitan zai duba ya amfanin wannan cirewan da kuma illan da cirewan za ta iya kawowa. Sai an yi wannan magana tsakanin mara lafiya da likita, an ga cewa lallai warin ya zama matsala kafin a ce za a yi wannan aiki. Ya kamata mutane su san da cewa wannan yana iya yiwuwa matsala ne, kuma akwai hanyar da za a biyo a ciwo wannan matsalan. Kada ya zamanto kamar ana gudun mutum ko kuma ba a barin in yaro ne ba a barin shi yana mu'amala da ƙannen shi ko kuma irin abokan shi saboda wannan. Ya kamata mutane su bi shawarar cewa a rage yawan zufa, sannan a riƙa wankewa, a riƙa cire gashi in ya fito, sannan kuma idan duk wayannan ba su yi ba sosai a je asibiti a nemi magani.
To baya ga warin balaga likita, wani lokaci akan sami ko ƙananan yara ma haka da zaki ga suna fama da wani irin wari. Akan sami camfe-camfe haka da ake yi, sai a ce ai ba a yi mishi wanka ba da yana jariri, ba a wanke shi da kyau ba, ko ba a wanke shi sosai da sabulun salo ba da dai sauransu. Kamar ku a likitance ya kuke kallon wannan?
To kin ga kamar yara ƙanana wani lokaci za ki ga kamar a ce yaro uwar ta ce a ta lura da hanci yana wari. Yawan lokaci ma an bincika ga ko kila yaro ya ɗan sa wani abu ne can cikin hancin ba a lura ba, abin ya je ya shige can cikin hancin ya sa yana wari. Idan uwa ta zo ta ce tana ji kamar hanci ko bakin yaro yana wari, to wannan irin abubuwan da muke dubawa kenan. Ko kuma kila wani lokaci sai su ga kamar ta gaban yaro ne, har dai yara mata wani lokaci ko kila in suna wasa sun je sun sa wani abu can ta gaban su yana iya jawo wannan. Amma idan wari ne na jiki gabaki ɗaya, to gaskiya a yara yawanci abin da ke kawo haka shine rashin kula da wankan. Kamar a ce ko kila irin kila a ce a sati sau ɗaya kawai ke ma yaro wanka, to kin ga irin wannan zai kawo warin jiki. Amma in dai zai yaro yana samun wanka kullum kullum, ana wankewa da sabulu da kyau, to ba wani warin jiki da za a ce ko kila sai an darza da sabulun salo ko wani abu haka wanda zai kawo wari. Wannan camfi ne kawai. Amma kuma kin san a farkon magana muna yi bayani akwai wasu cututtuka da ake gada waɗanda kuma sukan sa warin jiki. To idan ba irin waɗannan cututtukan ba ne, to yaro bai kamata a ce kuma yana samun wanka yadda ya kamata, bai kamata a ce yaro zai yi warin jiki ba, yaro ƙarami kenan. Amma yara waɗanda suka kai shekara 9, 10, 11, to waɗannan zai yiwu balaga ce ta fara zuwa, shi zai sa su fara warin jiki.
To kamar akwai nau'ukan abinci da idan mutum yana yawan cin su za su iya sawa ya zama yana da warin jiki?
Eh to yawanci wanda dai muka fi sani a likitance shine tafarnuwa.
Mutum wanda yake yana yawan cin tafarnuwa zai yi zaki ga har wani lokaci zufan shi ma yana warin tafarnuwa. To sannan kuma ba za a rasa wasu abubuwan ba, amma dai mafi wanda ya fi zama an san shi shine tafarnuwa. To haka kuma akwai wasu maganuka da in an ba da su kan dan iya sa mutum ga ko jikin shi ko fitsarin shi ko wani abu nashi yana wari.
To likita, bari mu ɗan yi batun zufa. Menene alaƙar zufa, ko in ce yawan zufa ko gumi, da warin jiki?
Kisan a farko na bayani na ce akwai sinadarin da ke fitowa a jiki wanda idan ya haɗu da wasu halittu 'yan ƙanana wanda muke ce ma normal commensal bacteria, wayannan.